أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna cikin littafin Raƙul Aswab, wanda a yau insha Allahu za mu tashi karatu na 98 a yau a ranar Asabar, wanda ya daidai ga 18 ga watan Rajab, a ranar Alhamis ko 18 ga watan Rajab na wannan shekara 1444, wanda ya daidai da 9 ga watan biyu na shekarar 2023. To a yau in Allah ya da za mu cike matsalan mu ta 34, wadda za mu kare ta a yau, wadda take mai dogon zango, mai matsalolin nan guda 10, shafi na 420. Wa ammal mas'alatul ashira, amma matsala ta 10 a cikin wannan matsala ta 44, ay 34, wa hiya ihalatu iyaya ala Fathil Bari, shine kai gamin da shi dan Tamore yayi gare ni cewa a na duba Fathul Bari juz'i na 7 shafin 104, ta qauli tambihun, a ƙarshen faɗin shi Ibn Hajar da ya ce tambihun, faɗakarwa. Abbar al-Bukhari fi hadhihi tarjuma bi qawlihi zikru Muawiya. Anan Bukhari ya fassara a wannan tarjama da yayi sai ce zikiru Muawiya, walam yaqul fadilatu Muawiya wala manqabatu Muawiya. Bai ce falala ba, bai ce mana manqaba ba. Likaunil fadila la tu'khadhu min hadith al-babi, saboda ita wannan falala ba a karɓarta daga wannan hadisi na babi, na wannan babi, zuwa ƙarshen magana ta Ibn Hajar. To walam azfar fi maqalatil muntasibi bi kabir khiyanatin bin naqli. Anan a zantukan dan Tamore da yayi a wannan matsala ta 10 a cikin matsala ta 34, ban haɗu da ha'inci mai girma ba a wajen ciratowa, sai a wajen sharhin ma'anar abin da ake nufi na ga zancen Ibn Hajar. Fa inna qala, domin ga abin da shi dan Tamore ya ce, ana jigo qauluhu, faɗin sa, wa qissatun nisa'i fi zalika mashhuratun. Ibn Hajar ya ce kissan Nisa'i a cikin wannan magana abu ne mashhuri. Sai dan Tamore ya fassara sai ce yani la yaghurrannakum ittirabi fi difa'i an Muawiya fi salati al-witr bi raka'a. Kada raurawar da nake yi wajen kare Muawiya a wajen cewa yayi sallar wutri da raka'a ɗaya dame ku, kada ya ruɗe ku. Wai fan ji Ibn Hajar, wai abin da yake nufi kenan. Wai li'anni akhafu Allah alqami sallama laqiyan Nasa'i, saboda wai Ibn Hajar yana jin tsoron kada ya haɗu da abin da Nasa'i ya haɗu da shi, aw malaki al-Hakim, ko abin da Hakim ya haɗu da shi. Wala yakhfa zalika alaikum, wannan bai buya gare ku ba. Wa fiha, a wannan magana ne asbatal muntasibu aidan, dan Tamori ya tabbatar da anna Ahlus sunna, wai Ahlus sunna sun kasance yahtari'una ahadisa kadiban, suna kirkiro hadisai na ƙarya. Wa awrada aidan, ya ƙara kawo maqalat Ishaq ibn Rahawayhi, mazancan nan na Ishaq ibn Rahawayhi a cikin Nafil Fada'il li Muawiya batatan, cewa ai Muawiya bai da wata falala kwata kwata. Qultu zakartu miraran, na faɗa ba sau ɗaya ba, annal hafiza, cewa Ibn Hajar asha, ya rayu fi zamanin, a wani zamani, ba'idin an daulataini, wanda yake zamanin ya nisanci daulolin nan guda biyu, al-Abbasiyya wal Umawiyya, daular Abbasiyya da Umawiyya. Wala yakhfal jahlu fi kalami hadha al-muntasib, amma jahilci bai kuya ba a zancen wannan dan Tamore. Hadana Allah wa iyyahu ila tariqin mustaqim, Allah ya shirya da mu da shi zuwa tafarki madalici. Su mastamarra, dan Tamore ya ci gaba, yastadillu bil asar allati saqa Ibn Hajar, yana kafa hujja da asarin da Ibn Hajar ya rawaito ba da an nasabahu ila nifaqi, bayan fa da can ya ce dan Ibn Hajar din ma munafiki ne. Kaji kai, sai ka ce wani sa'ansa yau ko sa'an babansa kace masa munafiki, ai abin yayi muni ko bare kamar Ibn Hajar, wanda tsakaninmu da shi akalla ana magana shekaru 800 ne haka, 700 zuwa da wani abu ake magana, amma a cewa za a jingina shi a cewa sai wai munafiki. Ka kaulihi, kamar faɗin dan Tamori, kamar faɗin sa da yake cewa inna Ibn al-Jawziyya, shi Ibn al-Jawzi, awrada fi mawdu'atihi an Ishaq bin Rahawayhi, ya kawo a cikin mawdu'at nasa daga Ishaq bin Rahawayhi, annahu qala, cewa Ishaq ya ce lam yasiha fi fada'il Muawiyata shay'un, babu wani abu da ya inganta a falalar Sayyidina Muawiya. Qultu.
Nake cewa rajatul mawdu'at, na yi muraja'ar mawdu'at na Ibn al-Jawzi a juz'i na 2 shafi na 24. Kala ga abin da yake cewa: an ba'ana Zahir bin Tahir qala an ba'ana Ahmad bin Hasan al-Baihaqi qala hadathana Abu Abdullah al-Hakim sami'tu Abul Abbas. To a nan ma haddathana Abu Abdullah al-Hakim, ana jigo shi kansa wannan magana abin tabawa ne a isnadin, duk da a cikin rubutun da aka yi banga gurin ban lura da gurin bakwai da gaske. Yace samitu Abul Abbas Muhammad bin Yaqub bin Yusuf, na ji wannan ya kuli na cewa samitu abi, na ji babana ya kuli na cewa samitu Ishaq bin Ibrahim al-Hanbali, na ji Ibrahim Ishaq bin Ibrahim al-Hanbali ya kuli na cewa la yasihu anin nabi sallallahu alaihi wasallama fi fadl Muawiya bin Abi Sufyana shay'un. Ba wani abu da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin falalar sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan. To a jama'a mu kalli wannan abin da kyau. A mun sani kamar yadda mun sha maimaitawa, dan Tamori da kansa ya faɗa cewar a idan aka ce wani daga cikin ma'abota bid'a ya rawaito abin da ya ƙarfafa aqidarsa, ba za ka ba hadisinsa ba, haka ne ko? To ai shi Abu Abdullahi al-Hakim malamai sun tabbatar da fihi tashayyu'un, akwai tashayyu'i tare da shi. A shi kaga idan ya rawaito wani abu wanda yake na tashayyu'i ba za ka karɓe shi ba. Fa hazal isnadu, kaga wannan isnadi mutakallamun fihi min qibalir rawi, akwai magana a kansa na daga abin da ya shafi mai ruwaya ana Ishaqa, daga shi Ishaqa dan Rahawai din. Wane ne shi? Wa huwa Yaqub bin Yusufa bin Maqil Abul Fadl Nisaburi warid al-Asam. Wannan mutumin majhulul hal, majhulul hal ne. Wa ruwayatu majhulul hal marduda, ita kuma ruwaya wanda yake majhulul hali a ruwaya ce wadda take a bar raddi gare ta, kama marra, kamar yadda ya shuɗe a baya, inda al-kasiri ne a wajen yawan malamai. Wa in qabila hal ba'd, ko da wasu malaman sun karɓe ta, amma zance mafi tabbas wanda ya zama majhul hal ba aka ba hadisin sa. Faqad tarjama al-Khatib al-Baghdadi, Khatib al-Baghdadi yayi tarjama na shi wannan malami a cikin tarihinsa, juz'i na 14 shafin 286. Fa ma zada, ba abin da Khatib al-Baghdadi ya ƙara ala qaulihi a faɗin sa sai cewa qadima Baghdada wa haddasa biha, ya zo Baghdada kuma ya zantar da hadisi a cikin Baghdada. An Ishaq bin Rahawayhi, daga Ishaq dan Rahawayhi. Rawa anhu Muhammad bin Makhlad, Muhammad dan Makhlad ya rawaito wannan hadisi daga gurinsa, ko ya rawaito daga gurinsa. Walam yadhkur fihi jarhan wala ta'dila, amma ba a ji an ambaci cewa mutum ne adali, ma'ana sika, ko a'a mutum ne wanda yake abin suka ba. Kaga ya zamanto ma'ana halinsa majhul ne. Wato wannan kaga mu gane abin da kyau. Kakka ce ai wani da aka ce masa majhuli ai ya zo a cikin littafin as-siqat na Ibn Hibbana, ko ya zo a cikin littafin wato Tahzibut Tahzib, ko ya zo a cikin littafin Tahzibul Kamal, ko ya zo a cikin littafin Taqribut Tahzib. An gane ko? Littafin da suka shahara akan mazajen hadisi. Abin da ake magana shine da aka kawo sunansa a cikin littafin, shin an ambaci halinsa cewa siƙa ne ko a abin suka ne? Da yake ba faɗa ba, to sai zamanto wannan majhulul hali ne. Ya zamanto wato an ma'lumul ayn, an san shi a zahirinsa shine wani, amma ya halinsa yake majhulul hali ne. Ina fatan gani. Amma wanda zaka ce ka bincika duk littattafan da aka ce na rijal ne, sai a ga ba a ga sunansa ba, ballantana tarihinsa, to wannan majhulul ayn wal hali kenan. Ina fatan gane bambancin. To saboda haka idan ya zama to majhulul ayn wal hal, hadisin sa ba za ka karɓe shi ba kwata kwata. Amma majhulul hal shi ma hadisin sa ba za ka karɓe shi ba, dole ya zama to hadisin sa mardudi ne. Walam yadhkur fi Zahabi aidan jarhan wala ta'dilan. Zahabi ma a cikin Siyar A'lamun Nubala bai ambaci jarhi ba, bai ambaci adaltawa ba. Kaza wa kaza lam yadhkur Ibn Hibban fi Siqat. Haka ne Ibn Hibban bai kawo shi a cikin As-Siqat ba, bir ragami min tasahuli bi duk da cewa Ibn Hibban yana da tasahuli a wajen wasakawa. Wa ala fard sihhat al-isnad, mu ma sa ma isnadin ya inganta. To me ma na rigima da kace ba abin da ya inganta a fallar sayyidina Muawiya, to sai me? Ba matsala ciki, ko ba haka ba? Wannan jarhi ne ga sayyidina Muawiya? Ba jarhi ba ne ba. Me yasa? Fa innal imama Ishaq bin Rahawayhi qala, shi wannan Ishaq bin Rahawayhi cewa ya ce lam yasihha ala nabi sallallahu alaihi wasallama fi fadail Muawiyata shay'un, ba wani abu da ya inganta a cikin falalar sayyidina Muawiya daga manzon Allah. An gane? Walam yaqul, amma ba cewa ya ce lam tasihha li Muawiyata fadilatun, Ba wata falala da ta inganta ga sayyidina Muawiya ba. Ba haka ya ce ba. Washattana ma bainal ibaratayn, wannan ibarorin ku sun bambanta guda biyu. Ayan gane ko? Ga kuma dalilin mu nan, li'anna sahabata kasirun, sahabban manzon Allah masu yawa ne. Haka ne? Sun kai nawa? Sahabbai sun kai nawa? 124,000, haka ne ko? Adadin manzannin annaban Allah. To shikenan, wallazina zukira fada'iluhum fi kutubus sunna, wayanda aka ambaci fallarsu a cikin sahabbai a cikin littafin sunna, la yablugu adaduhum 100, adadin su dube kai 100 ba. To sai ya zamanto wayancan sauran duk ba su da falala. Kun gane magana ko? Yawwa. Fa naqulu, sai mu ce gayatu ma tadullu alaihi riwaya, gayar abin da wannan riwaya ta Ibn ta Ishaq dan Rawi take nunawa, huwa shine anna Ishaqa, cewa shi Ishaq dan Rawi lam yablughu hadithun sahihun fi manaqib Muawiya, hadisi ingantacce bai je masa ba a cikin falalar sayyidina Muawiya. Domin Ishaq dan Rawi ba wai malami ne wanda ya game hadisan manzon Allah dukansu ba. Ina fatan gani. Ai ko Imam Malik ba a cewa ya game hadisan manzon Allah gaba ɗaya, bare Ishaq dan Rawi. Ina fatan gane maganar. To لأنه لم يسمع كل أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم، دم بيجي حديث من الله با، ولم تبلغوا كل الأسانيد، با duk isnadi ya sani ba. Fa yakunu yuhaddisu an nafsihi, sai zaman to wannan magana da Ishaqu yake yi yana fa magana ne akan kansa. Wala yuhmilu kalamahu ala itlaqi, ba za a ɗauki maganarsa a bisa wawaitawa ba gaba ɗaya. An gane? To kaga wannan magana dai mun gama ta. Wastadalla al-muntasibu aidan, dan tamo da ya ƙara kafa dalili bima awrada wal Hafiz, da abin da Ibn Hajar ya kawo min qawlihi, da faɗin sa ce cewa wa qissatun Nisa'i fi zalika mashhuratun, qissan Nasa'i a cikin abin da ya shafi sayyidina Muawiya mashhura ce. To wannan kissa ya kamata mu santa domin sabanin yadda dan tamo yake yada ta a cikin al'umma. An fahimta ko? Zaka ji da izgili yake faɗa da sauransu. To ko ya kamata in dai Nasa'i ya kawo ta kissa wadda ta zamanto ta soki sayyidina Muawiya, to ya kamata kuma mu kawo da isnadan mu tabbatattu irin kissar da Nasa'i ya kawo ta girmama sayyidina Muawiya. Ina fatan gani. To amma wannan kissa bari mu ji ta. Wa ilayka isnadu hadhihi alqissa, ga isnadin ta wa masdaruha, da kuma inda aka ciro ta da kuma me aka faɗa a cikin ta. Qala al-Hakim, Hakim ya faɗa a cikin Ma'rifatu Ulumul Hadis a shafi na 83, ya ce fa haddathani Muhammad ibn Ishaq al-Asbahani, Muhammad ibn Ishaq al-Asbahani ya zantar da ni. Qala, ya ce samitu mashayikhana, na ji shehunnanmu bi Misra, a Misra, yazkuruna, suna ba da labari. To jama'a mu ji ba. Samitu mashayikhina bi Misra yadhkuruna, na ji shehunnanmu a Misra suna faɗa anna Aba Abdurrahman an-Nasa'i faraka Misra. Ka mai da kisa ta zo, ku ji mai da kisa ta zo. Ya ji shehunansa, to su waye su? Ko ba haka ba ne ba? Ai duk ruwaya da mubhami a cikinta, barantana mubham ba ma ɗaya ba, mubhamat ne tili, mubhamai ne ga sunan tili. To duk ruwaya da za a ce an sami ibhami a cikinta ba za ta karɓu ba, sai an yi ibrazin, an ji waye mai faɗa. An fahimta? Yawwa, kaga nan wajen za ta iya yiwuwa kissan nan munƙadi'a ce. Ta yi wa'anda aka ji sun ba da labarin nan su ba su haɗu da Nasa'in ba, labari bai zo gurinsu ba, wani ne ya gaya musu. Sannan su kansu watakila ababen tuhuma ne, ba amintattu ba ne ba. Shi ne dalilin da sa dole sai an fito da, sai an yi ibrazin wane ne aka samu kisa a gurinsa. To bara mu ji. Wai suka ce a Nasa'i faraka Misra, ya ban Misra fi ahir umri, a ƙarshen rayuwarsa. Wa kharaja ila Dimashqa, ya fita zuwa garin Dimashqa. Fasu ila biha, aka tambaye shi a Dimashqa din an Muawiya ibn Abi Sufyan, game da sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan, wa ma ruwiya min qada'ihi, da abin da aka rawaito daga hukunce hukuncensa. Faqala ay min fadailihi ko daga fallarsa. Wai an tambaya daga irin fallar Muawiya, me fallar sayyidina Muawiya? Aka tambayi wa, aka tambaye Nasa'i, ba mu fallar sayyidina Muawiya. Faqala, sai wai sai Nasa'i sai ce la yarda Muawiya ra'asan bi ra'sin hatta yufaddala. Yanzu shi ba zai ma yadda a ce kai da kai yake da sauran sahabbai ba har sai an bibita shi, har sai an kawo ta fallarsa. To yanzu dan Allah kai a tunaninka Nasa'i zai faɗi wannan magana? Nasa'i zai faɗi wannan magana? To ma ina zuwa, in an ce gaya mana falalan Muawiya, na farko dai shi ba sahabi ba ne, A kallon nan maganar shi Ishaq dan Rahawayh ba sahabi ba ne ba. Ashe kaga da zai ce to yanzu Mu'awiyan ba zai yadda ba, kuma Mu'awiyan ne zai tambaye shi ba, bare har a ce ba kuma Mu'awiyan ne ya turo a tambaye shi ba, ko ba haka ba ne ba? Bare ya ce to yanzu Mu'awiyan ba zai ma yadda ba har sai an fifita shi, ba zai ma yadda ra'asan bi ra'asin ba. Ku gane magana da kyau. Kai daga jin wato akwai shi suna cewa dama abin da yake tabbatacce, akwai abin da kai ƙara'in da suke nuna ma cewa akwai maganganu ƙarƙashin abin. Ƙara'in za su nuna ma cewa lalle wannan magana ba tabbata ba. A matsayin Nisa'i wanda za a yi koyi da shi, malami na hadisi wanda yana cikin kutubu sita, an gane ko, yana cikin ashabu sunan, wanda ya ababen yadda da su, to ba zai yi ya faɗa wa sahabban manzo Allah yin wannan magana ba. An gane? Yawwa, domin suna faɗa, za mu ji da yawa a cikin jarhi da ake samu ana cewa jarhin da Nasa'i ke mai ƙarfi ne ƙwarai da gaske, kuma da zarar an samu mutumin da yake wulaƙanta wani sahabi to zai magana a kansa, ya ce a wane ya shi sahaba, ko kuma yana maganganu akan sahabbai, wannan ba za mu yarda da hadisinsa ba. Nasa'i ya kawo irin wannan ibaron da yawa a cikin al'amuransa. To amma shi ya zai faɗi wannan magana a matsayinsa shi na wanda bai kai sahabi ba, ya gaya wa sahabin manzon Allah wanda annabi ya yarda da shi har ya rubuta Qur'ani, yana cikin alkataba. Za mu zo cikin fadail Muawiya nan gaba, za mu je har daga cikin irin abin da annabi ya bashi na aminci, manzala sai da ya bashi musan. Me musan? Shine aska, yawa annabi gyaran fuska. To wani irin aminci ya wuce wannan? Idan da can abokin gaba ne shi ya musulunta, musuluncinsa ya ƙarfi ya tabbata har ya kai matsayin da annabi zai bashi abun yanka, ya ce gashi zo kai min gyaran fuska. Ai ƙarshen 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 aminci ya kai a nan wajen. To za mu karanta nan gaba, amma a ce wai kamar sayyidina Muawiya shi za a yi wannan abin da shi, a ce wai har Muawiyan ma bai yadda ba har sai an fifita shi, ba zai ma yadda kawai sunan sahabi ba ya zauna haka ra'asan bi ra'asin kenan. Wannan hira ce, wannan wasa ne. To ana ji ko? A ƙala sai ce shi mai ruwaya fa, ko in ce su wayannan masu wayan da ba san su ba. To ba shi kenan ba. Wai fa ma zalu yarfa'una fihi dhunaihi, ba su gushe ba suna suka a gefensa, wannan ya soki nan, wannan ya soki nan gefensa, hatta ukhrija min masjid, har sai da aka fitar da shi daga masallaci. Summa humila ila Ramla, sana aka fitar da shi zuwa garin, zuwa can Ramla, wa mata biha, ya mutu a can sanata 333, shekara ta 303, wa huwa madfunun bi Makka, yana can an binne shi a Makka. Wa fi riwayatin, ya zo a wata riwaya, kama fi wafayatil a'yan na Ibn Khallikan ko Ibn Khallikan ko Ibn Khullikan, da ana fada. An gane ko? Yawwa. Na san wata rana ne a jami'a mun zo ana gabatarwa, sai aka ce mun to wato wani abu ne faru. Mu yan education a lokacin, an gane, muna digirin farko ne, saboda mu muna department ɗin education ne, kuma muna da wato mun yi muna da me ake cewa, mun haɗa yan Islamic, yan Arabic da kuma yan Islamic studies, an gane. To sai zamanto an haɗa wani debate tsakanin yan Islamic studies da yan education. Sai aka ba kowa a combine aka yi, mun yi combine dama da su. To sai aka zo aka haɗa mu, za a zo a yi debate. Sai aka ce to mu yan Islamic, mu yan education da Larabci za a yi, su kuma yan Arabic da Turanci za su yi. Kaga wato kowanne sai aka bashi da za a wahal da shi. Yawwa. To shi ne sai aka ce a da aka zo za a yi a Larabci, sai aka ce to ni zan jagoranci ɓangaren education, su kuma yan Arabic a kota wace ce gidan Amin ɗan dada, ita kuma za ta jagoranci wannan ɓangaren, an gane. To shikenan sai aka zo gabatar da wasu al'amura ne haka aka bayar na qawaidul Islam, an gane. Wannan ya ɗauki abin da zai magana a kansa aikin haji, wannan ya ɗauki akan abin da zai magana, ni sai ya ɗauki akan zan yi magana akan zakka, an gane. To kuma zan yi magana da Larabci, ina dan education ma na ɓangaren Turanci, su kuma yanzu za su yi da Turanci, ai za su yi da Larabci. To shine da na zo wata magana na faɗa ne, aya a kawo, sai na ce al'ayata awil ayatu awil ayati kullun sawa'u. To ina faɗa sai shi lakcaran Wani Dr. Algambari sai ce, a to ku yi cikin ɗin wannan, ku yi cikin ɗin wannan magana, sai ya kawo dalili. To shi ne sai aka ce to bayan an gama duk, an gama wahalhalun, kowa ya gama tambaya, su saura kuma wannan al'ayatu da al'ayatu da al'ayati sai an fito da su. To ita wannan al'ayatu su malaman suna faɗa, dama ka san shi irabi suna cewa wato ba dan taqdirat, an gane ko, da hazaf da sauran abubuwa irin wannan al'amuran ba ko lafahimal himaru nahwa, da jaki ma sai ya fahimci nahawu. To amma da ke akwai taqdirat, akwai hazafi ko, wa hasbu ma yu'lamu jaizun kama yuqalu zaidun ba da man inda kuma. To kaga ba dan hazafi ba da irin takadiri da ake yi, to sai jaki ma sai ya gane nahawu kai tsaye da an zo magana, shikenan. Amma da yawa irin hazafin nan yawa shi sa to kaga in ka ce al'ayatu, yayin da ka kawo aya bar cika ba, sai ka ce al'ayatu, to ma'anarta al'ayatu ma'arufatun, kaga mubtada ne, sai ka shafe labarin nasa. Idan kuma ka ce al'ayata kai nasaba, ma'anarsa iqra'il ayata, ta zama fu'ulan biyu kenan. In kuma ka ce al'ayati, to ma'anarsa ila akhiril ayati, kaga mudafi ne zuwa ga wato ahiril ayati, mudafin ahir ne. Saboda wannan shi saboda a nan wajen yadda ake faɗar Wafayatul A'yan kenan, wato shi wato mai fasara mai littafin Wafayatul A'yan suna kiransa, wato suna kiran Ibn Khallikan ko Khullikan ko kuma Hallikan, duk suna faɗa baki ɗaya. Wal Bidaya wan Nihaya libn Kathir, da Ibn Kathir a cikin Bidaya wan Nihaya, lamma su ila, yayin da aka tambayi shi Nasa'i, amsaka, sai kame baki. Fa darabuhu fil jami, aka dinga dukansa a masallacin Juma'a. Fa qala, sai ya ce, akhrijuni ila Makka, ku fitar da ni zuwa garin Makka. Fa akhrajuhu wa huwa alilun, suka fitar da shi na mara lafiya. Fa tufiya bi Makkata maqtulan shahidan, sai rasu a Makka yana abin kashewa, yana shahidi. Wa fi ukhra, a wata ruwaya kuma, lamma su ila, yayin da aka tambaye shi, qala, sai ya ce, ma a'rifu lahu fadilatun, ban ma a'rifu lahu fadilatan, ban san wata falala gare shi ba, illa la ashba Allahu badanaka, sai dai kawai la ashba Allahu badanaka, ka Allah ya sa cikin ka ya zama ya cika, kai ka zama kana yin ka zama wato ka ji ka koshi. Wa kana yatashayya'u, ya kasance akwai tashayyu'i tare da shi. Fama zalu yadfa'una fi hidnihi, ba su kushe ba suna bugu, suna angiji a gefensa, ɓangaren damar ɓangaren hagu, hatta akhrajuhu min al-masjid, har sai suka fitar da shi daga masallaci. Wa fi ukhra, a cikin wata ruwayar daban, yadfa'una fi khisiyaihi, suna angijewa a cikin wato a marainansa. Wadasu, suka taka shi, sun mahumi da ilar Ramla, sannan aka ɗauke shi zuwa Ramla, fa mata bai yi mutu a can. Wannan fa duk ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Yawwa, ba gaskiya ba ne. Qultu hadhihi riwayat kullaha isnaduha wahidun, duk wannan riwayoyin isnad ɗaya ne. Wa huwa allazi awradtuhu, shine wanda na kawo daga cikin Ma'rifatu Ulumul Hadis lil Hakim, wa huwa isnadun zahiru dhaf, wanda isnadi ne wanda zahirinsa wato mai rauni ne, linqida'ihi wa ibhamihi, saboda akwai inqida'i akwai kuma ibhami. Wa tilka mashayikh, wannan shehunan da aka ce shehunan garin, lam yu'rafu, ba a san su ba. Fa kaifa yu'raju, ya za a dogara ala isnadin misl hadha fi hadha al-mawqif al-awis, a bisa isnadi irin wannan a wannan mawqifi wanda yake mai wahala lokaci. Wa ala fardu sihhati in qissa, amma sa qissa ta inganta, fala gubara alaiha, babu laifi a ciki. Me yasa? Lima zakarahu Abul Hajjaj al-Mizzi, saboda abin da Abul Hajjaj al-Mizzi ya faɗa a cikin Tahzibul Kamal, ga abin da shi Hakim Nasa'i ya faɗa gabar Sayyidina Muawiya. Qala, ya ce, qala al-Hafiz Abul Qasim, Abul Qasim ya faɗa ya ce, wa hadhihi al-hikaya, wannan hikaya, la tadullu ala su'i itiqadi Abi Abdurrahman fi Muawiya bin Abi Sufyan, ba ta shiryewa bisa mummunan kuduri na sayyidina Imam Nasa'i a cikin wato Abu Muawiya dan Abi Sufyan. Wa inna ma tadullu ala al-kafi fi zikri bi kulli halin, kawai tana nuna wa a kame baki daga ambatan sayyidina Muawiya a kowane hali. Summa rawa bi isnadihi an Abil Hasan Ali bin Muhammad al-Qabisi, sannan kawo da isnadin sa daga Abul Hasan Ali dan Muhammad al-Qabisi, qala, ya ce, samitu Aba Ali al-Hasan bin Abi Hilal, na ji wannan bawan Allah ya kule yana cewa, su ila Abu Abdurrahman an-Nasa'i an Muawiya bin Abi Sufyan sahibi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an tambayi Nasa'i game da sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, To bari ku amsa. Sai na Muawiya ce, ai sai Nasa'i ya ce, innamal islamu, shi musulunci, kadarin laha babun. Da Allah ku ji abin da ya inganta game da Nasa'i kan sayyidina Muawiya. Yace musulunci kamar gida ne mai ƙofa, fa babul islami as-sahaba, ƙofar musulunci sahabban manzon Allah. Faman aza sahabata, wanda ya cutar da sahabbai, inna ma arada al-islama, musuluncin ya nemi cutar. Kamar na karal baba, kamar mutumin da ya kwankwasa ƙofa ne, inna ma yuridu dukhulad dar, so yake shiga gidan. Qala, ya ce faman arada Muawiya, wanda duk ya nufi sayyidina Muawiya, fa inna ma arada sahaba, sahabban manzon Allah yake nufi. Wannan fa shine maganar Nasa'i. Duk wanda ya saboda ku gane kafin mutum, domin sahabbai suna da kwarjini saboda zaman sa manzon Allah, amma kafin mutum ya ga ya kai ga mutuncin sahabbai, to zai fara dubawa wai a cikin sahabban wanne ne wanda ya danyi wani abu wanda a ce masa sunansa laifi. To ka san duk a cikin al'umma suna cewa abin da ya faru tsakanin sayyidina Muawiya da sayyidina Aliyu, sayyidina Muawiya shine wanda yi kuskure, ina fatan gani, dukkan su sun yi ijtihadi, amma ijtihadin sayyidina Ali yayi daidai, amma ijtihadin sayyidina Muawiya yayi kuskure. To sai aka samu yan bid'a suka ta'allaka da wannan ijtihadi na sayyidina Muawiya wanda ya kuskure. Shikenan sai aka dinga challenge akan sa, ai yayi kuskure, ai yayi ba daidai ba, dan me zai kaza? Daga nan fa al'amura suka fara yawaita. Shikenan sai ga an taɓa mutum sayyidina Muawiya. To ana nan ana nan sai a ce to ai Muawiyan ba shi kaɗai ba, akwai Amr dan As, shi ma yayi, a hada hada shi. Amr dan As ba wanda annabi ke cewa mutane dukkan su musulmai ne, amma Amr dan As mumini ne. Haka annabi faɗa. Annabi ne ba wata rana yana ɗan kishingide kawai sai ya ɗan rintsa sai farka. Ko me ya ce ina farka? Rahimallahu amran, Allah ya ji kan Amru. Manzo Allah ya sake ɗan ririmi ya farka. Annabi ya ƙara cewa rahimallahu amran, Allah ya ji kan Amru. Sai da aka yi haka sau uku, sahabbai suna ji. Ka san sahabbai ba za su yi haƙuri ba sai sun san waye Amrun nan. Suka ce Rasulullahi, man Amru ya Rasulullahi, wane ne Amrun nan? Sai ce Amru bin al-As. Suka ce Rasulullahi, me i? Yace ai Amru bin al-As mutum ne mai kaza mai kaza, ita ba dan falan Amru dan As. To saboda haka daga ka zagi sayyidina Muawiya sai ka dawo kan Amru dan As. Ana nan ana nan sai ka tsallaka wajen Mugira dan Shuba. Shi Mugira ma ya fi Amru, domin shi Mugira da shi aka yi bai'atul Ridwan, shine ma dogarin annabi a gurin. Kuma Allah ya faɗa cewa la yadkhulun nara ahadun baya a tata shidara, to Mugira na ciki. Kuma Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka, Mugira na ciki. Ana nan ana nan sai ka je ka tsallaka kan wasu sahabban. Da can abin yema nauyi, amma yanzu hanya ta buɗe ma. Saboda haka kada mutum ya yadda ya shiga wannan, ina shiga kuma ya shiga bala'i. Allah ka kiyaye mu. Ana nan ana nan sai ka tafi kuma gurin manzon Allah. Mu duba bayan littafin nan ko? Awa me to na malam ne ko? Naga gan shi aka a ƙarshe a bayan littafin nan ai an kawo magana ko? Cewar a can baya an ce wato Wa min hazal muntalik tsakiya ko paragraph ɗin farko, fa inna gayata kitab raqal aswab an yubriza tilka al mafahim al ara'i wal ara'i al wahiya liyasta'silha min juzuriha. Dama asalin wannan littafin abin da zai yi fa'idarsa shine tumbuke wannan asalin gaya wa sahabban manzon Allah magana. Wa yubayyinu anna lam takun fi waqil amri illa nitaj dani fi salihina. Gaya wa sahabban manzon Allah magana waƙinta shine suka ga salihan bayi. Wa min khiyarihim bawwaba sahaba, daga cikin zababbun wannan bayi wato ƙofar sahabban manzon Allah shine magana da sai ya faɗa yanzu. Waye shi? Muawiya ibn Abi Sufyan. Wa zalika gaya wa Amr Muawiya dan Abi Sufyan magana lamari ne yufdi bi sahibihi illam yatub ila an-nail min ar-rasul al-azami. Wato zai yana so da mutum in dai ya ce sai na Muawiya zai ta gaya magana, ana nan ana nan zai tafi har sai ya zo kan rasul al-azami annabi Muhammadu, bal ila al-khulud fi nari, sai mutum ya dawo a cikin wuta. To wannan shine magana da ake yi. Ya gashi abin a fili, duk mutumin da yanzu ko shi wannan dan tamoran ta ina ya fara? Ba ta nan ya fara ba. Daga gaya sai na mawai magana ya tsallake ya tafi kan manyan sahabbai har sai na Abubakar da Umar ba, ya tafi ya gaya musu magana, ƙarshe kuma sai da kan manzon Allah. Allah ka kiyaye mu.
To, saboda haka hatsari ne ƙwarai da gaske a cikin wayannan al'amura. To, fami yawa wasu da muntasibu aidan ya kafa hujja har ila yau shi dan tamore bi ma saqa al Hafiz fil fatai da abin da Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari, juz'i na 7, shafin 400. Qala, ya ce wa akhraja Ibn al-Jawzi aidan, Ibn al-Jawzi har ila yau ya fitar min dariqi Abdullahi bin Ahmad bin Hanbal, ta hanyar Abdullahi dan Ahmad dan Hanbali, ya ce sa'altu abi ma taqulu fi Ali wa Muawiya. Yace na tambayi babana Ahmad dan Hanbal kenan, me kake faɗa ne game da Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya? Fa adraka, sai sun kuyi da kansa. Sun makala, sai ce ilam, kai sani, anna aliyan, cewa Sayyidina Aliyu, kana kasiral a'da'i, ya kasance yana da yawan yawan abokan gaba. Fafattasha a'da'uhu lahu aiban, sai abokan gabansa suka dinga neman aibinsa, falam yajidu, ba samu ba. Fa amidu ila rajulin qad harabahu, sai kawai suka dogara zuwa mutumin da iya yaƙe shi, shine sayyidina Muawiya. Fa da rahu kiyadan minhum li aliyin, sai suka dinga yawan yabo ga shi wanda ya yaƙi Sayyidina Ali, wai saboda kaidi ga Sayyidina Ali. Fa qala al-hafiz, sai Ibn Hajar yake cewa fa ashara Ahmad ibn Hanbal bi hadha, sai Ahmad ibn Hanbal nuni zuwa da wannan ila makhtalaquhu li Muawiya min al-fadaili, yazo abin da aka kira ga sayyidina Muawiya na daga falla, mimma la asala lahu, na ga abin da bai da asali. An gane? Qultu ma'rufun annahu wudi'a ahadith fi fadail Muawiya, sanannen abu ne cewa an kirkiro hadisai a cikin fallar sayyidina Muawiya, kama wudi'a, irin yadda aka kirkiro fi fadl Ali radiyallahu anhuma, a cikin fallar Sayyidina Aliyu, Allah ya kare da gare su. Wakilal fariqaini khadi'ani, dukkan wayannan fariƙen guda biyu, da masu kirkiro fallar sayyidina Muawiya da masu kirkiro fallar Sayyidina Aliyu, dukkan su masu kuskure ne. Walasna wara idahuma, ba ma bayan kowa daga cikin su. Wannan ne ma yasa muke kawo duk hadisin da muka kawo, sai mun kawo yadda ya inganta. An fahimta ko? Kuma za mu zo ma akwai babi da muka ware na fallar sayyidina Muawiya. Za mu kawo duk hadisin da muka kawo, sai mun kawo abin da hafizan malaman hadisi suka faɗa a cikin hadisin. An gane? Wala zalika, dan haka ne shammarna sa'idina lil bahsi an zalika, muka zage dantsan mu dan yin bincike akan wannan. Wa anta khabirun bi qawli sallallahu alaihi wasallam, kai ko ka san kana sane da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin abin da Bukhari ya rawaito, lamba ta 109, daga Salamatu dan Akwa, annahu qala, cewa manzon Allah ya ce sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man yaqul alayya ma lam aqul, duk mutumin da ya faɗa abin da ban faɗa ba, falyatabawwa maqadahu minan nari, ya tanadi gurin zamansa a cikin wuta. Me ma'anar wannan hadisi? Ma'anarsa dan wuta ne kawai. Kafin a je a lulluɓe guri ya zama ya yi an wawashe, to mutum ya yi ƙoƙari zai tanadi gurinsa da wuri, amma wuta gidansa ne. Allah ya kiyaye mu. Wato wannan duka yana cikin taƙuli da koyi kenan, tabbatar da aukuwar haka. O hadisi mutawatir, wannan hadisi ne wanda yake mutawatir. To ina ga za mu tsaya nan yau, saboda ai ma yi celebration din ma gama wannan matsala. Ka san matsalar nan tana da yawa, akalla shafi na ta ce ta shafuka ba da yawa ba. Eh, matsala ta 34 ba a ta shafuka da yawa. To amma yau alhamdulillah mun gama ta. Kuma ina ga karatun bai wuce ƙwaya biyu yin za mu zami ba, za mu tafi hutun azumi. Zai zama hadisi hutun namu ya zama dogo kenan ko? Eh, saura karatu biyu insha Allah. Tun daga shafi na 368 ba a gama ba sai a shafi na 422. Wannan da matsala ɗaya ce a cikin matsala 50 da yake cikin littafin, shi littafin Rakal Aswab. An gane? Eh, saboda haka abubuwan suke da yawa. Shi zan dama an da fakkin sa aka yi ai sun matsala sun fi guda 100 a ciki. To amma ko wannan za mu ga matsala 10 ce a cikin ta ƙwaya ɗaya. Yawa, amma in an duba a cikin jerin lissafi ɗaya ce, amma matsala 10 ce a cikin ta. To kafin mu rufe karatu, akwai wani babban rashi da aka yi wa wannan makaranta ta mai albarka da kuma al'ummar musulmi ƙwarai da gaske. Akwai wanda ya buga mana littafin nan, wato Alhaji Dahiru Gwammaja Bookshop. To Allah ya masa rasuwa, ya rasu yau ina ga bai wuce kwana 5 da rasuwa ba. Eh, muna fatan da Allah duk wanda wannan sauti ko murya ta je masa ya masa addu'a ta musamman, a yi masa fida'i, a Allah ya ji kansa ya gafarta masa ayyukansa na alkhairi, Allah ya sa ya bi shi, Zumuncin da ya da 'yan uwansa, Allah ya saka masa. Ba shakka mu da bamu san komai game da shi ba, mun san yayi zumunci da 'yan uwansa, domin kashe shagonsa za ga 'yan uwansa ne kawai a ciki. A matsayinsa kuma na yaro, domin ba na jin ya wuce shekara 40, to amma za mu ga da Allah ya buɗa masa ɗagawa ta 'yan birni bar same shi ba. Mutum ne mai tawaru ƙwarai da gaske, kuma mutum ne na Allah ƙwarai, domin duk mutumin da ya bibi al'amuransa zai ga haka. Na faɗa bayan mun gama littafin nan na Raƙau, idan ba a manta ba, a wannan makaranta mun ta zama mitin a can wajen ko Malam Ibrahim, mun zazzauna mitin, muna tunanin ta ina za a buga littafin nan. An gama rubutun littafi amma ba kuɗin bugawa. 10,000 ta ware da aka za a ware a ce ta buga littafi ce, babu ita. To ana nan ana nan, sai Allah ya sa aka samu tafiya umara. Na ɗauki littafin makhdudi wanda aka yi masa bayan din haka, wanda aka rubuta bayan an gama gyaran nasa, sai na tafi da shi. Sun ce to ba za mu je mu yi addu'a a can, Allah ya ba mu nasara a same da za a buga littafin nan. Ina Maka na yi ɗawafi, na gama, na koma masauki, kawai sai ga waya. Ɗaya daga cikin yan uwa Ibrahim sai kira ni, sai ce akaram kallahu, a littafin nan an samu wani mutum zai buga shi, amma ya ce zai sai da shi ne. Sai musu ai dama abin da muke buƙata kenan. Sai ce to da Allah yana son za mu zo da shi in an jima. Na ce to ai na za ka same ni? Ni yanzu gana maka. Sai ce to ba matsala, in mun dawo sai mu zo yi magana da shi. Shikenan bayan na dawo sai na ce a kira min shi. Sai na ce Malam Ibrahim zo, amma ka zo kai kadai. Ya zo muka zauna da shi, sai ce mun, na ce masa to da Allah ka san littafin nan mun yi shi ne faraddi ga Tamurawa, musamman shi dan Tamure, kuma ka san littafi irin wannan na sirri bai da buƙatar a fitar da shi zuwa ga kowa ga kowa. Yana da kyau a fara zuwa a duba shi, a tabbatar da cewa abin da ka bayar shi aka buga ma. Sai ta yi babu, ba mu da matsalar wannan, dan uwa ne shi, dan faira ne, dan Shehu, matafiyarsa ɗariƙar Tijjaniya, kuma mabin Shehu Ibrahim ne, ba mu da matsala ƙwarai da gaske a cikinsa. Sun ce to shikenan. Kafin wani lokaci, tunda na sha faɗa wa 'yan uwa nan, idan an zo an fara mitin, an fara magana, ce kaga da Allah mu kyala wannan abu mu koma karatu. Haka na faɗa. Na ce mu shiga karatun, mu rabu da wannan harka, Allah zai kawo yadda za a yi. Wallahi malam, a wannan lokacin zaton da nake littafin nan sai bayan nan za a buga shi. To kafin ka ce me watanni, ka san kowa ya san irin wahalar da muka sha aikin a wasin. Mun sha wahala ƙwarai da gaske, saboda bugun na nan ne, a nan Kaduna aka buga shi a wancan lokacin. To amma shi wannan littafin a Masar aka bugo shi. To sai na ga kwatsam ran nan Malam Ibrahim sai kira ni, sai ce min ai littafi gashi ma an kawo sample ɗinsa. Na ga littafi, na yi mamaki, na yi wa Allah nafila. Ka zama ba ma yin su shukuri, mu raka biyu muke ta godiya ga Allah, ba a mazhaban Malikiya ba a yi, mu kuma Malikawa ne, ina fatan gani. Na yi wa Allah godiya saboda ban yi zaton zan ga littafin nan da hannuna ba. Wallahi a lokacin da littafin nan ya zo hannuna ban taba ganin Malam Ɗahiru ba, ban taba ganin Ali Ɗahiru ba. Shi ya bugo shi, amma bai ma haɗu ni da shi mai ido biyu mu haɗu, ba mu haɗu ba, saboda mutum ne wanda ya aiki saboda Allah kawai. Shikenan bayan an kawo littafi aka zo aka yi abubuwan da aka yi, kowa ya ga irin bawan Allah nan in yadda ina ɗan ƙoƙarin ma matso da shi cikin al'umma. A taron da aka gabatar da littafin ina cewa ka shigo cikin mutane a ganka, amma yana ta zazzamewa. Inda mutanenmu ne, a ni na biya kuɗi, ai kumburi za a ga na yi, ni na bugo abin nan, ni ne kaza. Amma wallahi kwata kwata gashi saurayi fa, abin da nake gaya wa samari, saurayi da kuɗi a hannunsa, amma bai ɗauki wannan abin wasu al'amura ba. To a nan nake son in kira lokacin da kuma har ila yau dan mu ji irin manaƙib ɗin abubuwan bawan Allah nan. Lokacin da aka zo bayan an yi abin da aka yi, aka zo an fara karatu, to akwai 'yan kuɗi da yake bi, kuɗi sun kai 100,000 da wani abu. Muna ta bibiyar waɗanda suka yi alkawari, har ke zuwa yau ba biya wannan kuɗaɗen ba, wasu kuɗaɗen ba biya ba. Ƙarshe wallahi Alai Ɗahiru sai ya sa ƙaninsa ya gaya mu cewa ai wannan kuɗi ya yafe su. Wallahi lazim ita ya yafe su. Haka aka yi wannan al'amari aka ƙare shi. Saboda haka muka yi masa ba abin da ba a yi ba na addu'o'i saboda wato kyautatawa daga wajen wannan bawan Allah. To ana nan ana nan sai na gaya masa cewa ga fiqhul Maliki, sai ce ai in Allah da za a bugo shi, domin dama shi a lokacin asalan Abin da ya sa ya sa a yi magana, sai ya ce za a buga Awasim, bai ma san Raƙau ba a lokacin. Sai su to ai ba Awasim muke da buƙata ba yanzu, mu Raƙaul Aswab muke so a bugo shi. Sai to ba komai, za a bugo shi. Daga baya sai to za a nace masa to ga Fiqhul Maliki, sai ce ayin Allah ya da guda ukun duk za a bugo. A lokacin da za a bugo, wani dan uwansa yana gaya min bayar sunan tasa, ya ce wallahi malam, lokacin da aka so za a bugo wannan littafin, muka zauna muka yi mitin kuɗin da zai ja, domin in ka auna, wato ya ci kuɗi, wayannan ayyukan guda uku sun ci kuɗi wajen fiye da miliyan 5, fiye da miliyan 6 ma. To wani mai kuɗi za ka samu a wannan zamani ya ɗauko wani aikin almajiri wanda kake ganin ba wani dole ya da maka da kuɗinka ba, ba dole ka ci riba ba, akwai abin da za ka je ka siyo na musamman kayan bokon nan da su ne ake ganin su da an kai kuɗi yanzu kuɗi zai dawo. A wannan lokacin sai wannan ɗan uwan nasa yake gaya mu cewa sun zauna suka ce to ai kamata a yi wannan kayan, an ce kowanne za a bugo wato littafi guda dubu dubu, kuɗin fa da yawa. Wallahi abin da yake gaya min ya ce da shi, sai ce ai ko me kai in dai Allah ya karɓa to fa ni'ima, abin da ake buƙata Allah ya karɓa kawai. Kuma abin da ake kenan, tunda misali kai ka san da inda riba kaɗai yake nema, ai da a ce mutanenmu in sun yi littafi riba ake samu, da tuni almajiranmu ƴan uwanmu irinmu da ake rubuce-rubucen littafi ga munan da yawa, da tuntuni an ta karɓa na bugawa. Amma ganin cewa kamar ba riba ake ci ba, shi za ka bari. Da yawa za ka mutum ya rubutu ya ma haƙura a yi sa ya ɗauke ƙauna ma ba za a buga shi ba. Da yawa za ka an yi rubutun an bar shi. Kuma yanzu alhamdulillah mutum nawa ne da karatun Raƙaul Aswab nan Allah ya shirya da su. Wannan ba mu muke faɗa ba, jama'a ne da yawa suke ta yi mana waya, suke ta sanarwa. Alhamdulillah an samu guri kaza, musamman farko farkon karatun nan namu da muke ɗauko muryar mutumin nan mu danna ta a fito da gaskiyar, ga ta a fili, ga kuma yadda gaskiya take, kuma ya zama ya gagara da kuma ƙarerayin da aka zo aka yi musamman a littafin Raƙaul Aswab. Ya zo ya ce a yi a littafin a dare ɗaya zai raddin sa, ko dare dubu aka bashi ba zai iya raddin wannan littafin ba, ba zai iya ba. To alhamdulillah wannan bawan Allah ya samu kyakkyawan yabo, kuma dama wannan shine abin da ake buƙata, min kulli ma nal fata qad niltuhu wal mar'u yabqa ba'da husnul sana. Saraka wato akwai abubuwa da yawa. Allah ya ji kan wannan bawan Allah, Allah ya masa gafara, Allah ya sa ya huta, Allah ya sada shi da Annabi Muhammadu. Mun haɗu da shi bara cikin azumi a Madina, yana ta kokawa shiga harami, wato cikin shawadan shabaki, zai je gaisuwa wajen manzon Allah. Na fito, shi kuma zai shiga. So mun gaisa da shi dai sama sama, ya ƙara sau zantukan ma sai a cikin waya muka yi da shi. To wannan dai shine babba kyakkyawa. Ɗazu dan wannan daga baya dan wannan sai ya gaya mun, ya ce ai ya kai mahaifiyarsa, ya kai wane ne wancan wannan azumin, suka shirya cewa za su sake wannan tafiyar a azumi mai zuwa. To kaga gashi a cikin kabari. Shi yasa kullum in uwa mu zamanto cikin shiri, kada wani ya ɗauka wata dukiyarsa za ta yi masa ta fa'ida bai aikin alkhairi irin wannan ba. Aikin alkhairi da dukiya shine zai bi ka har bayan rasuwarka, shine zai bi ka har bayan, musamman aikin alheri da kai wanda duk ƴan uwan suna faɗa, duk waɗanda suka san shi a harka ta kasuwanci sun san mutumin arziki ne. Kullum aikin alheri, kullum zikirin Allah, kullum da ka gan shi a cikin ayyuka na alkhairi. Saboda haka muna fatan Allah ya masa rahama, halinsa na gari Allah ya sa ya bi shi, kuma kulawa da yi da wato zumunci da ƴan uwansa, Allah ya bashi ladan wannan. Kuma wato ƴaƴansa, an ce ƴaƴansa huɗu ne, dama ƙanana ne. To muna fatan Allah ya raya su cikin alkhairi, a hidimar da mahaifinsu ya yi ga harka ta Allah da ta manzon Allah, Allah ya isa su ma su ɗau wannan tafarki, Allah ya raya su cikin alkhairi da albarka, kuma Allah ya musu albarka a cikin rayuwarsu. Allah kar ka sa su wahala a cikin wannan duniya, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka sada su da manzon Allah, ka bar su akan tafarki na Allah da manzon Allah, irin tafarkin da mahaifinsu ya bi a kamar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka babu shakka wannan makaranta ta yi asarar malami ƙwarai da gaske, ta yi asarar bawan Allah wanda ya ɗauki nauyin al'amura masu yawan gaske, ba irin wani abu ga littafi, domin shi wannan wato wani aiki ne na lahira, aiki ne na lahira aka yi shi. Saboda muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, ya biya bukatunsa, kuma ya sa masa a cikin mizani albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, insha Allah.
Ni ban san shi ba, ashe muna yin waya da shi, ni ban san shi ba ne.
To to Allahu akbar.
Ana siyan data. Sai ya ce in tura mai ran Juma'a nan da ta wuce.
Na'am.
Sai na tura mai. Sai ce network ya ƙi, zai turo da gurin.
Eh.
Asabar, Lahadi. In na buga wayar dai ba ɗauka ba.
To, kafin rasuwas.
Ban san shi ba ne.
To.
Sai ran Litinin na buga. A ranar ma Lahadi ya rasu.
A ran Asabar ne ko? Ran Asabar ne. Bayan mun tashi daga makaranta ne nan ko? Ran Lahadi muka je ai ko? Lahadi muka je abin nan. Aka je aka yi shi.
Sai wani ƙarin sanin da kai daga.
To.
Sai na ce, baka tura da kuɗin ba yanzu. Sai ya ce, wa kake wa magana ne? Sai na ce, Ɗahiru.
Kai tsaye tsaba.
Da ai ban san shi.
To, na'am.
Sai mun waya farko cewa ya Ɗahiru ne.
Eh.
Sai ce, ai ya rasu.
Allah akbar.
Ya ce, shi ne mai gwamnati mu ce, ya ce, eh.
Shi ne. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta lokacin manzo Allah sa.
Ana ba da shawara.